Wannan ma wata sauka ce da malamai suka yi mata laƙabi da gidan kasuwa ko gidan customers, domin sauka ce wacce matuƙar mutum yana yin kasuwa ya yi wannan saukar ko ya sa aka yi masa wannan saukar, to alfarman Manzon Allah, in yana da ƙaramin jari zai ga yadda Allah zai ɗaukaka jarinsa, zai yi girma, kuma zai yi mamaki yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai shiga lamarinsa. Wallahi ko da ba ka siyar da kaya, za ka ga yanda za ka samu customers a ko ta ina, ta ko ta ina a faɗin duniya, alfarman Manzon Allah. Ana yin wannan saukar a kamar yadda za mu yi bayanin ta yanzu, amma kafin mu yi bayani, 'yan uwa masu bibiyar mu, duk inda aka samu wannan sirrin a taimaka a yi wa al'ummar Manzon Allah sharing izinin sirrin, a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barkanmu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Kafin nan, masu buƙatar magani na cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine za a iya mana magana akan lambobinmu na WhatsApp wanda suke a ƙasa na Najeriya da Nijar, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sannan masu buƙatar bincike akan harkokinsu na rayuwa, a yi a duba a comment, akwai link da muka ajiye na WhatsApp channel, za ka iya shiga kai tsaye, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Yanda ake yin wannan sauka a nan shine, duk izifi ɗaya tun daga Baƙara har Nasi, duk izifi ɗaya in ka zo sai ka karanta Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa azizul ghafur. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa azizul ghafur. Alladhi khalaqas sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur summa rji'il basara karratayn yanqalibu ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Tun daga farko har ƙarshe za ka karanta ƙafa 14, sai ka yi salatin Annabi ƙafa 10, sai ka tafi kan izifi na gaba. Shi ma haka, in ka karanta izifi na gaban, in ka zo sai ka karanta wannan Suratul Mulki ƙafa 14, ka yi salatin Annabi 10. Haka za a sauke, a yi wannan saukar sau uku ko sau bakwai, inda dama san samu dai a yi sau bakwai. In ba za ka yi ba, sai ka sa wasu su yi maka, a samu abin yanka ko wani abun sadaka, a yi sadaka bayan an gama. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a yi mamaki yadda za a samu ɗaukaka cikin ikon Allah. Saboda haka 'yan uwa, a taimaka a yi sharing saboda Manzon Allah. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam, na bar ku lafiya.